Idan ka ga mutum yana takama da ɗariƙa, kaji ya sassauta kan annabi, wallahi ba ɗan ɗariƙa ba ne. Wallahi, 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 wallahi ba ɗan ɗariƙa ba ne. Ita hanyar tasawuf ce. Abin da ake nufi a tasawuf, ka ce tazkiyatun nufus, wanke zuciya. In aka ce Allahu la sharika lahu, an faɗi manzan Allah ma fa la sharika lahu, ba a tahara annabi da kowa. To shi Allah da annabin shi ne dole, dan shi manzan Allah jigidan kudura ne. Duk inda ka ji Allah, cas cas ka ji manzan Allah. Duk inda ka samu Allah, cas cas ka samu Muhammadu Rasulullahi. Bayan annabi, kai kuma ya rage naka, zaɓi tafiyar da ta yi maka daidai. Wani ƙadiriya zai, baka saka ce ya lalace ba. Wani shazaliya zai, wani arusiya zai, wani shazuliya zai, wani kaza, wani ma ba zai ɗariƙar ba, amma matuƙar bai inkarin annabi ba, naka ne. To mu, ni in person, ni Allah ya mun baiwa, ni batijjani ne, kuma ina jin daɗi ran da na gaya muku, in kuma ƙara gaya muku, wallahi ina ganin wanda suke jazabar shi kamar bayinmu ne. Babana almajirin Shehu Tijjani Usman na 'yan mota ne. Mahaifiyata Shehu Ibrahim ne ba ta ɗariƙa hannunsa da hannunta. Da ƙafar babana, wallahi da ƙafa suka je Senegal. Kuma mu ɗa yaro ma baya ba a yi ma shayi ma a gidan ma ake baka ɗariƙa.
A bar maku kayan ku.
An fahimce ni? Ni wata giya na sha ne, irin giyar da na sha irin wannan ta gadance. Ba yadda za a yi ka sha giyar waɗannan bayan Allah na gari kai bayan wani, wallahi ba karkariya kake ba. Sai ta ugaji sabuha inda afdal mursali wa man bi rasulillahi lam yakhsha jamrata. Ta yi a nan giyar safiya ta manzan Allah nake sha. Wanda irka manzan Allah baya jin tsoron mai yakushi, mai tsegumi, mai karta. Da aka ga ko oho, ni na san abin da zuciyata ta cika. Kuma tafiya ce wacce ba ta da keɓanta, duk masoyin annabi zo gashi. Zo gashi. Da yawa mutane ba su san inda makarantar Shehu ta kasance ba. Makaranta ce fa da ba a kyamar kowa. Da yawa 'yan ɗaliban da suka zo suna bayan ɗariƙar ba ne. Wallahi da yawa kowa yake neman ilimi, zo kai. Shi kawai kai musulmi ne, ya zo in baka ilimi. Zo in baka ilimi, zo in baka ilimi, zo in baka ilimi, haka i kasance. Me yasa aka ce ma Shekul Islam? Idan da a ɗariƙa ya tsaya, ba zai ci wannan title ɗin na Shekul Islam ba. Ba zai ci ba ai. Allah ya sa almajirai da ku yan uwana. Wani kawai muƙalladi ne, ji ji kawai wani ji yake ana shi wasan bai san me ake nufi ba. Shekul Islam wanda ya amfana da duniya kowa da kowa, ba shi da bambanci. In ka zo kowaye ka zai baka ilimi. Allah ya saka masa da khairan, ya kusanta shi da Rasulullah, mu kuma ya kare mu da kuskure a ciki. Da yawa mutane sukan janye saboda kar ka gurɓata da wanda suke aibata shehu. Wani mata zai ma a shehu Allah ne. Duk kuma zagin da zaka yi wa shehu a duniya bai fita ka ce mar Allah ba. Ko ba haka ba ne? Wani ta zai ma gwanda shehu da annabi. Aho, ba a yi ne? Wataƙila baka sani ba ne. Ana yi, ni na sani ai. To wannan gwanda wanda ya fito ya zagi shehun da baki da faɗin wannan. Wani zai yi zinarsa sai ya ce shehu ya lamun can. Wani zai shafa sallah ya ce shehu ya lamasa. Ina, ba haka shehu yake ba. Mu koma fagenmu. Wannan ɗayan da kowa shi ke kula fici shi ne wani hangar dukkan kowa. Shi yasa in cika murar kita wa zuhimtu fi hada zamani wa inna li zati la fi giratin min man yahumu Muhammada. Ni da na fito ne wur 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 a zamani, gani ne duk mutumin da ya fi manzan Allah, wannan shi zan kishi da shi, ba kai da ka sa kana shirme ba. Ce la fi giratin, ina cikin kishin man yahumu Muhammadan, wanda na ga ya nufi Muhammadu Rasulullah. Me yasa bai ce wani ba? Saboda sanin annabi shine ɗaya tak. Shi sa ya maka tabbata ce fa gairu Rasulillahi laysa li ta'lama, duk wani annabi kai ka bata lokacin ka. To wannan gwanin muka da shi wanda Allah ya tara masa dirakun mazaje a gabansa, in ana nufin maza.